Kuma insha Allahu ga wata addu'a nan da ake yi, Allah zai maka tsari sosai daga shirin maƙiya da mahasada da waɗannan miyagun mutane da addabe mu. Allah zai kare ka daga shirin su alfarmar annabi. Addu'a ita ce: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shifa'i wa su'il qada'i wa shamatil adada'i fil mali wal ahli wal waladi. Allahumma inna naj'aluka fi nuri zalimin wa nufudu bika min shururihim. Ahadun ahadun. Allahumma ansurna ala zalamna wa kafina min ba'dina ma yaqra'u inda al-hawfi min al-aduwi miraran. Ga yadda addu'a take, zan sake maimaitawa insha Allah. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shifa'i wa su'il qada'i wa shamatil adada'i fil mali wal ahli wal waladi. Allahumma inna naj'aluka fi nuri zalimin wa nufudu bika min shururihim. Ahadun ahadun. Allahumma ansurna ala zalamna wa kafina min ba'dina ma yaqra'u inda al-hawfi min al-aduwi miraran. To haka ake karanta wannan addu'a insha Allah. Allah zai kare ka daga dukkanin bala'u'a da miyagun mutane. Allah ya taimake mu, Allah ya kai muna jagora, Allah ka ba mu sa akan abubuwan da muka sa a gaba. Kuma idan akwai wasu yan uwa masu wata lalura ko wani abu suna so Allah ya yi masu, ko suna barin wani sirri akan laluransu ko wani damuwa, to insha Allah za su iya yi mana magana, za a taimaka musu bakin abin da Allah ya sanar da mu alfarmar Annabi Muhammadu. Idan Allah ya hore za a tura musu. To Allah ya taimake mu, Allah ka yi mana jagora. In dai kana da wani damuwa ko wata lalura, za ka iya tambayan mu insha Allah za a taimaka maka bakin ƙoƙari. Allah ya taimake mu, Allah ka yi mana jagora, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ina ma 'yan uwa fatan alkhairi.